Gidan Fulani.
Umma! Umma!
Muhammadu Rasulullahi, menene? Me ya faru? Ke menene?
Sun tafi da ita, sun tafi da ita, sun tafi da ita.
Su waye? La ilaha illallah.
Sun yi bayan
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai wanda ina suka yi? Mu tafi zama bai kama mu ba. To ka ji abin da ya faru mai sunan Abba.
Lokacin da abin ya faru, a cikin nan gida ne ko a waje?
A waje ne na aike su, na aike ta ita.
A waje kin aike ta?
Ita da ƙawarta suke tafiya.
Sai kuma aka yi yaya?
Ni da a yadda ƙawar take gaya min ta ce suna cikin tafiya kawai sai suka haɗu da waɗansu mutane da bindigu. Ita da ta yi yunƙurin za ta gudu sai suka buge ta, sai ta faɗi ta suma. To su sun ɗauka ma ta mutu. Shine sai suka tafi sai suka bata don kar ta zama musu kaya. Ita kuma wani yarinya sai suka tafi da ita. To shine sai ta farka ta ga mutane a kanta. Sai ta tuno abin da ya faru shine ta garzo da gudu. Ta zo take bani labari.
Yaya, kwanta da hankalinki. Matsawa ina raye, kuma a matsayina na ACP, Assistant Commissioner of Police, wanda nake wakiltar manya-manyan wurare a cikin wannan jiha a jami'an tsaro, ina mai tabbatar miki da cewa duk inda 'yata ta je a cikin faɗin wannan ƙasar sai an dawo da ita.
Allah isa.
Ki kwantar ma da hankalinki, kake da mu. Wai shin mutanen nan ya suke so a yi? Ku da kuke cikin karkara, kuke cikin ƙauyen ma ba su bar ku huta ba. Sun hana ku ku fita ku yi kasuwanci, sun hana ku fita ku yi noma, sun ƙi barin ku ku samu kwanciyar hankali. Ya zai rayuwa ta yi haka? A matsayina na ACP, Assistant Commissioner of Police na wannan jihar, to sun ɗauko wa kansu rigimar da ba za su iya sauke ta ba. Kuma ‘yata ba za ta salwanta ba. Saboda me? In barinta ne a cikin gari, cikin birni, ba zuwa take tana ganin ku ba. Soyayyar da ƴan uwantakar ba za ta shiga zuci ba.
Haka ne.
Amma ko ba komai za ta zo za ta zauna idan aka yi hutu sati 2 sati 3 za ta saba da ku. Ko me ya taso, ko ina raye ko ba na raye, za ta zo.
Haka ne.
Amma a ce a cikin garin iyayena, mahaifar mahaifina, a ce har wasu sun iya su shigo su tada tarzoma, kuma ina jami'in tsaro, to sun yi na farko kuma sun yi na ƙarshe. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa yaya, duk inda yarinyar nan take a faɗin duniyar nan, naira ɗaya ba za a ba su ba, kuma wallahi sai ta da gida.
Na'am.
Gidan Fulani wa za ya tada zaune, ƙa'ida ne ba da dana sani ba.
Abin da ya sa na gaya maka wannan magana, wannan yaro ya mai da ƙanninsa gabaki ɗaya abokansa. Faɗa kullum faɗa.
Ai dai ke kin san dai ko me ake shiki. Shi wannan har girma ne yake nema ya zubar kuma. Ka ɗauki girma ka jefa bayan gida kuma. Haka gini ko? Waɗannan yara da kake gani, har in babu ni waye ubansu?
Shi ne mana.
To kuma ka zama ƙaninsu kuma yanzu. A'a. Haka she yaro kai ma kuma ai ta rigima kullum, ai ta gaya maka gaskiya ba za ka ji ba. Ya kamata abin da take gaya maka da abin da nake gaya maka ka rinka yin la'akari da shi kana ganewa. Hakin ji ko? Waɗannan yara kai ne ubansu yanzu. Ranar da aka she ni ƙasa ta rufe min ido, to haifa ba su da uba wanda ya hushe ka kuma. Hakin gane ai. Ai idan ba ni da rai, kai ne uba.
Fulani wa za ya tada zaune, ƙa'ida ne ba da dana sani ba.
Yawwa ma'u, sannun ku ko? Har kuma kuna ta yawa a gari, har ku nan ku nan ko?
Baƙuwa muka yi ne. Sani da zuwa.
Baƙuwa kuka yi ko? Har baki san shi ba ko? Ɗan uwanki baki san shi ba.
To, yaya za ta yi ta san su?
Gaskiya ne.
Za ka duba shekara nawa ba mu je ba.
Gaskiya ne. To wannan, a ɗan uwanki shi. Da mahaifinta, da mahaifina, da kuma mahaifin Barde. Hakin gane ko? Da wani kuma. To hai shikin mu ɗaya ai.
Allah sarki.
Lokacin ita Ma'u ba a haife ta ba.
To.
Ita kuma Shatu goyonta aka yi.
Yaya Iro, ni ko ina da tambaya, wai ya sunan shi?
To ba ka ki gata ba.
To.
Ki tambaye shi.
To ke ya sunan ki?
Sunana Mairo.
Allah sarki Mairo, to sannu. Amin, amin. Yawwa.
Har kuna ji ko?
Muna ji baba.
To ina yi muku faɗa. Ku riƙe sosai in gaya muku gaskiya. Wannan wane ne naku?
Wannan yayanmu ne.
To har in ƙasa ta rufe min ido kuma wane ne?
Uba.
Babanmu ne.
To, har kuma kuna yi tsokana ku faɗa da shi, a gaya mishi magana a yi wasa da shi. Har kashe sa'anku.
Baffa wallahi laifin shi ne.
Har kai ne mara kunya kenan, ko? Kai ne mara kunya, kai za ka shi ne ba shi da gaskiya ko?
Yi haƙuri baffa.
Har kai ne mara kunya ko ba'u?
Abin da nake so ka yi haƙuri. Yarinyar nan ni na sani, ni fa nake wuni da su a cikin gidan nan.
To.
Ni nake gani abin da yake faruwa.
To, har ni kuma ba na kallon abin da ke faruwa koko? Har kai shi kake ganin kawai komai.
Ba haka ba ne, ba ka fahimce ni ba. Mi yiɗi a hokkayan hakkilo maɗa haɗu.
To.
Waɗu munyal.
To, na yi. Haka faɗa in ji ko?
Shi ba shi da haƙuri ne, kuma shi ne babba, ya kamata shi ne zai dinga haƙuri a rayuwarsa, amma kwata-kwata ba shi da haƙuri, yaran nan ba su isa su motsa ba.
To haka ji.
Baffa, saboda Allah yara suna kananu ba za ka dinga tsawatar musu da wani abun ba.
Ai ba tsawatarwa ake ba, nasiha ake yi. Haka tafi gurin Ka je gurin busashe.
To, a da barin tafi.
To, a dawo lafiya.
Shan gurin busashe.
Ka dinga fa kula da hanya.
In Allah.
Ai wancan, ai wancan, ai haɗu da wancan ko?
Allah ya tsare, Allah ya dawo mun da kai lafiya.
Eh.
Eh.
To baffa.
Allah ya tsare yaya. Sai ka dawo.
Yana fa ƙoƙari yaron nan.
Ai na sani mana, a ji a sha abin shi koko. Ai kun tsara ido kurr koko.
Gidan Fulani wa za ya tada zaune, ƙa'ida ne ba da dana sani ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Rabe. Rabe, lafiya ka kalau kuwa?
Gidan Fulani wa za ya tada zaune, ƙa'ida ne ba da dana sani ba.
Rabe!
Rabe!
Kaga, kaga, tsaya, ni ba wannan ba. Ka iya fassarar mafarki? Dariya na
Rabe kenan. Wai kai tunanin kawai mafarki kake yi? Eh? Rabe, ka san Allah.
Ai ni tsaya ba ma wannan ba. Wai mafarki ne ina tsaye da Bintu. Ta ce ba ta so na, wai abota take da ni dan Allah.
Mafarki kai kana tsaye da Bintu, ta ce ba ta son ka.
Wai ka ji dan Allah, wai ƙawance take da ni.
San masa wani ƙoshin wahala. A'a! Kai Rabe, gaskiya kayi nisa. To na rantse da Allah Rabe, shawarar da zan baka. Ka yi haƙuri ka rabu da Bintu.
Eh?
Ka yi haƙuri ka rabu da Bintu.
Gidan Fulani.
Ka san wai maganar da kake faɗa ne?
Ina sane.
In rabu da Bintu, an ƙi, na ƙi, ba zan rabu da ita ba. Wannan wace iriyar magana ce za ka dinga zo min da irin wannan maganar? Kuma na faɗa ina son Bintu, sai ka ce sai ina son ta, ina ƙara son ta, to wa zan so? Ni ba zan rabu da ita ba, na ƙi, na ƙi, haba da Allah gafara. Ba za a rabu da ita ɗin ba. Kai ka isa ka sa ni rabu da ita? Na ƙi, ina son ta, na faɗa ko a gaban waye ba zan rabu da ita ba. Amma wannan wace iriyar magana ce? Kai mutum ba dama, ba dama.
Allah ya ganar da kai. Allah ya ganar da kai.
Ka'ida ne ba da dana sani ba.
Ah, Lami, Dama wallahi ina so na ganki.
Ina za ku?
Amma lafiya?
Albishirinki.
Goro.
Kin san cewa Rabe yana soyayya da Bintu Bafulatana?
Amma shine har zaki ce min albishir? Wannan mummunar ji?
To wallahi yana can sun ce sai ya je, kuma kin san in je kana son Bafulatani sai an yi shaɗi a garin.
Me kike nufi kenan?
Wallahi kuma shaɗin nan mutuwa ake.
Wa yake son cutar da gidan Fulani?
Eh, kuma ya ce sai ya je.
To ai ku duk yanda zan yi sai na je garin nan na hana shi.
Haba dai. Ke ma dai kar ki je, don wallahi mutanen nan ba su da imani, kashe kashe mutane suke yi. Ke ma so kike ki je a zaɗa da ke?
Kamar ya? Ke ƙawata, wallahi ina ba ki shawara ki je. Kada ki bari a je a kashe bawan Allah bai ji ba bai gani ba, ni dai ina goyon bayan ki.
Abin da zan yi kenan.
Wallahi ki je.
Yanzu yanzu nan zan je in shiri, wallahi tallahi sai na je na hana.
Lami, kar ki je.
Zan je, to me nake jira? Idan an kashe min shi me kike tunani kenan, ni me zai faru da ni?
Wallahi to shikenan dai, amma ni dai shawarar da zan baki kar ki je. Ita da ta baki shawarar ki je.
Ni dai ina goyon bayan ki wallahi.
Haka za a yi ƙawata. Sai an
Allah ya tsare ƙawata.
Na daɗe ina samun tambayoyi a gurin tarin masoyana game da suturar da nake taɓa ado da ita.
Kowane irin zamani yana da nasa kalar adon. Wannan zamanin SDR Multi-Concept su ne sirrin wannan zamani.
Sun tanadar muku da kayayyaki na kwalliyarku har ma da iyalanku.
Kamar wax, bedsheet, lace.
Shagalin suna, don bikin makaranta ko bukukuwan 'yan uwa.
Kayayyakin da za ka iya samu na maza da na mata.
Veil materials,
Flower chiffon,
voile materials,
plain chiffon,
fancy materials, shadda pieces.
Idan kai kasuwanci da kamfaninmu da SDR, za ka shaida sauƙin farashinmu.
Bayan ɗaiɗai da muke siyarwa, sannan muna sayar da diloli na kayayyakin da SDR Multi-Concept ke kawowa iri daban-daban.
Muna kawo kayayyaki daga ƙasashe irin su China, India, Dubai, Turkiya, Da ma sauransu.
Head office ɗinmu na nan a namba 21 Gidan Keke, kusa da kasuwar Wambai Police Station. Ko kuma branch ɗinmu da ke namba 14 Layin Ƙwaro a cikin tsakiyar kasuwar Wambai da ke Kanon Dabo.
Gamsuwar customers ɗinmu shine burinmu a koda yaushe.
Mun tafi hutu, amma kuma mun samu wani tsaiko na ayyuka da suka mana masu ƙarfi mu sanarwa muna neman afuwa. Abin da ya sa ayyuka ne da suka yi yawa, muna ta process ɗin ya za a kawo muku season 2. To kuma alhamdulillah mun samu dama kammalawa aikinmu na season 2 insha Allah. A wannan satin, wato 18 ga wata, wannan Lahadi wacce za ta zo, 18 ga wata, insha Allah za mu kawo muku Gidan Fulani season 2 episode 1 insha Allah. Kuma bayan haka ina ƙara kira dai kamar yadda muka yi a baya da 'yan downloading, a ci gaba da bamu haɗin kai da kuma ƙoƙarin mai da hankali wajen siyan fasta, domin kamar yadda nake gaya muku, siyan fasta ku shine zai ƙara bamu dama mu ci gaba da aiki cikin sana'a. A cikin wa'anda za su kawo muku muku fasta a faɗin ƙasar nan, wayannan su ne kaɗan daga cikin wa'anda za su kai muku fasta biyu na su. Wa'anda su ne wasu daga cikin marketers ɗin wanda za su kai muku poster ta fim ɗin Gidan Fulani season 2 insha Allah a cikin faɗin ƙasar nan insha Allah. Mun gode, naku Darakta Hamisu Ibrahim Jamus.
Sun ji kujera sun fito sun tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Sabi Isa Abbani, mamallakin SDR Multi-Concept. A taƙaice kamfanin nan yana da shekara kusan 14 yana gudanar da kasuwancinsa a kasuwar Ƙofar Wambai. Muna import ɗin kaya daga ƙasashe daban-daban kamar China, Turkey, India, Dubai. A taƙaice duk wani kaya nau'in textile muna kawo shi, muna kawo labule, zanin gado, material, shadda, lesi da blouse. Muna da branches guda uku. Akwai wanda yake nan Ƙofar Wambai kusa da police station, akwai wanda yake Inuwa Mai Ƙwaro cikin Ƙofar Wambai 'yan zani, akwai na babban layi, layin babban layi na 'yan gwando. To alhamdulillah muna da pages a Instagram da Facebook da TikTok. A taƙaice muna gudanar da kasuwancin ma'ana. Idan ka neme mu a Facebook za ka duba akwai SDR Multi-Concept. In Allah ya so ya yarda, in ka duba za ka ga nau'in kayayyakin da muke siyarwa, haka Instagram, haka TikTok. So alhamdulillah mu gaskiya ɓangaren farashi ba mu da matsala, tunda duk wanda ya zo, in mutum ɗaya ya zo.
Oh gidan Fulani, oh gidan Fulani.
Hai me muke dubawa ne?
Burtali kake duba.
Kai kana magana burtali, burtali, ina burtali shi kenan?
Hai shi ne nake maka bayani, da shan nan ɗin da ka gani. Du shi ne nan ko nan na gare shi fa. Hanyar shanu shi. Burtali ne. Amma yanzu gashi an shuka dawa.
To kuma yanzu fi sabilillahi ashe ba Fulatani ba zai kore shanu gona ba?
Shi ne abin da To.
Ina burtalin shi yake?
Yanzu dai ka duba ka ga inda aka mai da burtali ɗan ƙanƙani. Ai ka taho da jaki ma, ai ka yi ƙoƙari ka shige.
To washi ba Fulatani idan an she ba burtali, ba tafki inda za a sha ruwa.
To babu rai ai.
To kuma a haka ce sai kwanciya. Koko. Idan kuma rai ta zama a kwanshe, ai ta mutu.
Ta mutu.
Me yasa ake mana haka? Mu ba 'yan ƙasa ba ne?
'Yan ƙasa Muna da shi.
Ba mu da hakki ne? To idan ana so a zauna lafiya, a fitar mana da hakkinmu.
To. To.
Wannan yana cikin abin da za mu gaya wa mai gari in mun je.
To.
Haka ne.
Haiko lalle ku haiko sai mun jajirce.
Amma haka ba zai yiwu ba. Idan aka ce ba burtali, to dole a yi fitina.
Yara kwa ba sa ji.
Haka.
Yawwa.
To shine abin da yake damun mu ma.
Allah shi kyauta.
Yayi.
Yawwa.
A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu, yaya aka yi?
Malam Hardo, lafiya lau.
To madalla.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari kuma ya jama'a?
Ƙoƙari alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Madalla.
Kin san shi?
Ya
Ai ka
Barkan ku dai.
Shigo ne a burgishe.
A burgice na zo ai.
Kuma ka gani na yi baki ne ka tarar da ni muna tattaunawa.
To, sarki.
Ai su kuma ba su san ka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Ai na je gidan aka ce yana nan bayan gari.
To lafiya dai ko?
Lafiya ba lafiya ba.
To lafiya ba lafiya ba. Wannan kenan zan ɗauka a shaki. Ai ka raba hankali.
Sai ka ɗauki To sai ka ɗauki rashin lafiya.
To.
Sakamakon shira.
To hai daidai nake, hai ɗan yatsan ki kiyaye ne.
In kina magana.
Wallahi.
Kina ɗagawa ɗan Fulani ɗan yatsa to to fa rai zai ɓaci.
Wallahi wata rana sai dai ka gaisha a Ya ka kiyaye.
Allah. Haka abin yake kenan.
Ka bari.
Kai kai kaɗo kai.
Ai gwara da kuka fahimtar da ni
Ina raba ka da haka.
Kai kaɗo.
A kaɗin ma kaga wannan uban tambiɗo ne. To, na janki.
Wato maganar Raba ne.
To.
Akan wannan yarinyar Bintu.
To.
Kaga Bintu Barde na santa. Ko ba haka ba ne? Kuma ni ban san bardan nan ba, kai ka san barde.
Gaskiya ne, ni ko na san barde.
Yawwa, to ka za mai kunne akan yarinyar.
Wa zan jawa kunne a shiki?
Shi Rabe.
To, ai kashe in jawa Raba kunne.
To ka jawa Raba kunne.
Amma kashe ka ja mishi kunne.
Yawwa.
Wane ne a shiki?
Ka jawa Raba kunne.
To, duk da dai Rabe ya taɓa zuwa gida na ja mishi kunne. To yanzu ma zan kuma. Kaga barde ko? Wallahi a shikin jarumai ko hatsabibi, barde hatsabibi. Hai kashe ɗaya, biyu, uku, huɗu koko.
Gaskiya ne.
A shikinmu ashe guda ɗaya Allah hatsabibi ne.
Sheki she kamar ni.
To ai bai san ki ba. Shi wanda nake gaya bai san ki ba, ni na san ki ai koko.
Wai kai ma, wai shi ma hatsabibin ne kenan.
Kai kai. Ka kiyaye kanka kaji ko?
Wannan ƙarami kenan amma akwai shegiya.
Ka kiyaye kanka kaji ko?
Ɗan lemo, ɗan lemo.
To in kaji ana wane, wane a Fulani.
Ɗan lemo. Ɗan lemo.
Har hayin kin ji an shai wane. To ba banza ba.
Ki sai kamar ni kai tsaye.
To kamar ke.
Ya fi sabilillahi.
Ai ban so ga kina daga wannan.
Ai Ai ke
Bari haka.
Kado.
Kai.
Yanzu ashe namiji.
Ya Da Allah a
Namiji. Ashe
Zan ja kunnen shi.
zai faɗa.
Sai ya burgishe.
Akan mace.
Sai ya burgishe.
Akan mace a jama kunne.
Sai ya burgishe.
Yanzu dai a duba a ji maganan shi.
Naji.
Yawwa.
Zan yi kuma magani.
Maganan shi yana da kyau.
Zan yi ƙoƙari.
Mu kuma manya ne.
Eh, zan yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Dattijawa ne.
Ai kaga baki na yi koko.
Na gani wallahi.
To babu mamaki kafin bakin masu tafi har kirawo shi.
To shikenan, shikenan, shikenan.
Babu komai. Eh, babu komai.
Yawwa.
Ya haƙuri mana haba.
Na gode.
Sali, Sali, Hada Sali.
Yawwa, na gode. Na gode. Na gode. A gaida gida.
Za mu yi magana.
A gaida gida. Na gode. Yawwa, sai kun shigo.
Yawwa, za mu yi magana.
Jibbujan, jibbujan.
Haka kana daga wannan abu haka in ka je.
Ai ka kula da shi.
Jibbujan, jibbujan.
Eh.
Ai akwai
Ardo.
Eh, haka ne.
Ka bari na kai koko.
Wannan.
To yanzu ashe namiji.
Eh.
Ashe ana ja masa kunne akan mace.
Ai ba maza ba ne.
Ai ni ma da ya zo.
Fi sabilillahi.
Ba namiji ba ne. Ai namiji. Ina jeji ai.
Yawwa.
Namiji na jeji.
Eh, nan, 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 ai, nan, nan.
Ina magana kuma. Mu je gida.
Ni ma da ya zo nan gun
Ka bari mu je gida mana.
To shikenan.
Yana nuna shi yana nuna shi.
Eh, Eh,
Mu je, mu je.
Sai na ji raina
Mu je ya riga ya.
Ja, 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 ja.
Assalamu alaikum.
Wato
Wato wani muhimmin abu ne ya taso mana.
Idanu hawaye.
Wanne ya zama cewar ba mu da kwanciyar hankali. Da wanda suke aikatawa din, da mu kuma da ba ma aikatawa din, duk ba ma cikin kwanciyar hankali. Yanzu a ce Fulani sai ya zama shi a ringa ganin an kashe shanunsu birjik gashi nan sun yi mushe, kuma sannan mu ma manomanmu sai ga gonakinsu duk an ji an kukkunna musu wuta da amfanin da komai. Kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ce, wannan ko ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Sai fa da abinci za ɗan adam zai rayu.
Sai da kuma zaman lafiya ɗan adam zai rayu. To ni na gan ku kun zo, amma ina kuma da yake?
Eh, DPO ne ya kira shi saboda akan matsantsalin nan da suke faruwa na wannan rashin adalcin kashe dabbobi.
Na'am.
Kuma ranka ya daɗe, na daɗe ina faɗa musu ga suna. Ta ina adalci rayuwa za ta yi a haka saboda Allah ba ranka ya daɗe, sai ka je gona ka tarar da dabbobi shanu guda 20, guda 30, an buwa an bubbuga musu wuƙa, an yanka su. Wannan wani irin adalci ne? Kuma da na yi magana sai a ce min wai dan dalili kaza, dan dalili kaza. Ni wallahi wallahi ni ba za a yi wannan abin da ni ba, ni ba zan iya ba ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe.
Wannan ba hujja ba ce. Saurara ka, saurara, saurara. Kai a matsayinka na babba, duk da dai kai matashi ne kai ma, ai kamata ka bi shawararsa kuma ka janyo hankalin matasan nan ‘yan uwanku da a zauna lafiya. Ku ne fa ƙashin bayan doron tafiyan nan. Duk inda ya zamanto cewar shugabanci yake, dole sai ya tafi da matasa. Idan ba matasa, kaga ya zamanto cewa shugabanci ba zai samu wani ci gaba ba. A zauna lafiya shine mafi ala.
Ka ga Rabe, wallahi ƙarya yake, ba gaskiya yake faɗa ba ranka ya daɗe.
Wai me hujja ka na cewar Rabe bai da gaskiya?
Ranka ya daɗe, yana sane, shi ya taɓo su.
Kuma da gulumin mu muke yin noman nan. Kuma shi ma ya sani.
Shi ya sani.
Ranka ya daɗe, da gumunsu suke yi, ni yanzu ni ya zai in bari a dinga dabba fa ita ma tana da rai.
Haka yake.
Duk inda ka kashe wa bafulatani dabbarsa guda ɗaya, shi ma fa ba zai haƙura ba.
Haka ne.
To yanzu ni an kashe wa bafulatani dabba, duk ran da bafulatani ya fushi wallahi mutum zai kashe.
Ni kuma duk ran da bafulatani ya je ya ce min masara, ni ma sai na kashe.
Kai, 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 ku saurara, ku saurara. Nan ba wuri ne na challenging ba. Wannan yi wa wannan, wannan yi wa wannan. Kawai abin da muke buƙata, fatan mu zaman lafiya tsakanin Fulani da makiyaya, a zauna lafiya babu tashi hankali. Haka muke buƙata.
Ranka ya daɗe, shi ya san gaskiya ai. Kamata ya a ce ai duk abin da yake faruwa ya dinga faɗa musu wa gaskiya kamar yadda yanzu yake faɗa.
To ai
Kai kanka ba za ka so ka ga manomi ya yi noma da guminsa a zo a ƙona mai gonarsa ba. Ya za ya ka ta yi? Kai ya za ka ta yi?
Kaga ni ka ban ranka daɗe. Ka san Allah, ni ko yanzu ba Fulatani ya zo ya turo shanu suka ci min amfanin gona, to fa sai na kashe shi.
Shi na gani.
Kai, kai, ba wani zancen soyayya. Ai tsakanin kaɗo da harɗo duk uwa ɗaya ne uba ɗaya.
Dangantaka ce.
Za mu iya aure su, su ma za su iya auren namu.
Wallahi ranka ya daɗe, ni da za ka bani wa'annan mutanen ko, wallahi mutanen nan ranka ya daɗe da sun daina shigowa gonakin nan namu.
Sabida me? Sabida me?
To ranka ya daɗe, ai mu muka taɓo su. Ya daina kula yarsu mana.
Ba zan akan me zan dai ina ni fa ina ruwa na Ranka ya daɗe, kai musu magana ka duba abin da
Ba. Harka ce mata soyayya, ko baka fahimci abin da na gaya maka ba ne? Baka fuskanci abin da na yi ma bayani ba? Za su iya auren mutanenmu, mu ma za mu iya auren mutanensu, kuma dukkanmu musulmi ne, kuma dukkanmu 'yan ƙasa ne, 'yan nan ƙasan ne. Ba wani bare a cikinmu. Saboda haka ina fatan dai a zauna lafiya. Matasa ku ne ginshiƙin zaman lafiya. Idan ba ku babu zaman lafiya, kuma ku daina amfani da wai da kuma zuciya da kuma sharrin shaiɗan, ku daina amfani da shi, a zauna lafiya. Daman abin da ya sa ni kiran ku kenan.
Allah saka da
Yawwa, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
Ni zan tafi, dama ni kaɗai na zo.
To.
Kai kaɗai ba tare fa muka zo da kai.
Ka koma kai kaɗai.
Kai.
Ka jira ni dan Allah. Yalla bai fa ya mana nasiha yanzu yanzu ba.
Ba komai. Ya haƙuri. Je kan.
A fita lafiya da
Allah ya kiyaye. Madalla, madalla. Yawwa. To kai abin da nake so da kai. Kaga kai kana da ilimin addini, kuma kana da karatu na hadisai daban-daban, banda kuma ya zamanto Allah ya yi ma wata babbar baiwa ta hafizan Alkur'ani. Ka ringa jan hankalin abokanka akan zaman lafiya, ka nemi musu nasiya. Kana ji na da kyau ko? Shine abin da zan yi kira a gare ka. Ka ba mu wannan tallafin kai ma a matsayinka na mai malami kuma almajiri. Eh, madalla, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Yawwa. Sauka lafiya, sauka lafiya.
Manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani.
Na sha muku lafiya.
Kaɗo, kaɗo, shi da suka biyo mu da gudu, suke tambayar mu wace ce Binta a cikin mu, muka ce musu babu Binta a cikin mu, shi ne suka biyo mu da gudu. Suna nan bayan gari, shi ne suka biyo, muka ce bari mu shigo cikin gari. Suna sha baya.
Suna ina?
Suna shan baya.
Suna Shiga.
Eh, shikenan.
Wai me ya faru ne na ganku haka?
Ina wuni?
Ina gajiya. Ke ko takalmi ma babu a kafa ki? Wai wannan wace irin masifa ce? Suna ina?
Suna shan bayan gari, sai muka bar shi a shan wajen.
Sun bi su.
Iro ma sun bi su can.
Sun bi su. To raba za mu haɗa shi shaɗi da barbi.
Wallahi baka isa. Kuna ina? Malam lafiya? Wallahi sai an biya ni. Ya zai a haɗa mun sola naira miliyan 1 da dubu 800, amma kullum a cikin zafi nake kwana?
Ani wannan ban ma san sa ba, ba ɗan kamfanin mu ba ne.
Kamar ya zaka ce ba ɗan kamfanin ba ne?
Kaga.
Wallahi ba isa ba, wallahi sai an biya ni.
Kaga malam, da Allah da Allah. Ban
Wallahi ba sai. Lafiya, lafiya, lafiya. Me faru? Mahaukaci ne ni aka sanar da samun lafiya. Me faru? Akan me? Miliyan 1 da dubu 800 suka haɗa mun sola. Kullum a cikin zafi, wallahi a cikin zafi na kwana. Ba na iya bacci. Wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba ɗan kamfanin.
Kamar ya?
Ina da ɗinka?
Na ji ku zo da shi. Wallahi sai an biya ni, ba inda zan je. Kafa ta wallahi sai an biya ni.
Wannan ai ba sai ɗan kamfanin ba.
Kamar ya?
Ka gani? Komai a tsari muke buga shi. Wannan receipt ne na siyan kaya. Akwai receipt ɗin da muke bayarwa na quotation. Kaga sunan? Duba ka gani? Ka gani? Da za ka shigo baka duba sayan ba ne, ka gani? Wannan ba namu ba ne. Kaga malam, dan Allah ku je ku ba mu guri, muna da fa abu. A'a, bai ta ba za a yi haka ba. A ina gidan ka yake?
Ni gidana da waje.
Umar, ka haɗa mutum 10 za mu je kusan za a yi.
Salamu alaikum. Sarkin fada, sarkin fada. Wallahi lafiya, alhamdulillah. Ya za ka sami ni a waya? Ba na tashi daga bacci sai ƙarfe 11. Kai ni bara ban faɗa ba. Wutan ne ba ni yanzu an cire ta daga gidana. Ne? Kati tsada. Da me zan ji ni yanzu da sola wankin kaya, kaga markaɗe. Duk sola nake samu. Ba wani abin da ba na samu sola ni wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba abin da zan ce sola sai dai.
Salamu alaikum.
A'a, manaja, manaja.
To ya magana ko
Kwantar da hankali. Ai bana ɗauko yanzu yanzu zan yi musu transfer. Kamfanin nan suna da Drycell, Tubular Lithium. Batiran nan masu inganci ne, akwai cikakken warranty wanda duk wanda ka ɗauka za su baka warranty na shekaru, ba wai na watanni ba, shekaru. Na gode.
Sun ji kujera sun fito sun tashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ali Sabi Isa Abbani, mamallakin SDR Multi-Concept. A taƙaice kamfanin nan yana da shekara kusan 14 yana gudanar da kasuwancinsa a kasuwar Ƙofar Wambai. Muna import ɗin kaya daga ƙasashe daban-daban kamar China, Turkey, India, Dubai. A taƙaice duk wani kaya nau'in textile muna kawo shi, muna kawo labule, zanin gado, material, shadda, lesi da blouse. Muna da branches guda uku. Akwai wanda yake nan Ƙofar Wambai kusa da police station, akwai wanda yake Inuwa Mai Ƙwaro cikin Ƙofar Wambai 'yan zani, akwai na babban layi, layin babban layi na 'yan gwanjo. To alhamdulillah muna da pages a Instagram da Facebook da TikTok. A taƙaice muna gudanar da kasuwancin ma'ana.
Idan ka neme mu a Facebook, za ka duba akwai SDR Multi-Concept. In Allah ya so ya yarda, in ka duba za ka ga nau'in kayayyakin da muke siyarwa, haka Instagram, haka TikTok. So alhamdulillahi, mu gaskiya ɓangaren farashi ba mu da matsala, tunda duk wanda ya zo, in mutum ɗaya ya zo.
Na daɗe ina samun tambayoyi a gurin tarin masoyana game da suturar da nake taɓa ado da ita.
Kowane irin zamani yana da nasa kalar adon. Wannan zamanin SDR Multi-Concept su ne sirrin wannan zamani.
Sun tanadar muku da kayayyaki na kwalliyarku har ma da iyalanku.
Kamar wax, bedsheet, lace.
Shagalin suna, don bikin makaranta ko bukukuwan 'yan uwa.
Kayayyakin da za ka iya samu na maza da na mata.
Veil materials,
Flower chiffon,
voile materials,
plain chiffon,
fancy materials, shadda pieces.
Idan kai kasuwanci da kamfaninmu da SDR, za ka shaida sauƙin farashinmu.
Bayan ɗaiɗai da muke siyarwa, sannan muna sayar da diloli na kayayyakin da SDR Multi-Concept ke kawowa iri daban-daban.
Muna kawo kayayyaki daga ƙasashe irin su China, India, Dubai, Turkiya da ma sauransu.
Head office ɗinmu na nan a namba 21 gidan keke kusa da kasuwar Wambai Police Station. Ko kuma branch ɗinmu da ke namba 14 layin ƙwaro a cikin tsakiyar kasuwar Wambai da ke Kanon Dabo.
Gamsuwar customers ɗinmu shine burinmu a koda yaushe.